Bakwai shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatun Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ra'ad, da muke gabatarwa wannan gari mai albarka na Kumo Akko Local Government, jihar Gombe a Nigeria. A jiya, idan ba a manta ba, mun tsaya ne akan aya ta 21 a Suratul Ra'adi: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Da Allah yake bayani akan bayinsa na ƙwarai, su ne masu sada zumunci, masu sada abin da Allah ya umarni a sadar, kuma suna jin tsoron Ubangijinsu, kuma suna jin tsoron mummunan hisabi da bawa ka iya samu ranar tashin alkiyama. Allah kiyaye mu. Sai daɗa faɗan sifarsu, su ne wallazina sabaru ibtigha wajhi rabbihim wa aqamus sala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Waɗannan bayin Allah su ne waɗanda suka yi haƙuri. Allah ya azurta mu da haƙuri. Yani sabaru ala ta'atillah, sun yi haƙuri akan yi wa Allah ɗa'a. Abdullahi dan Abbas ya ce sabaru ala amrillah, sun yi haƙuri akan umarnin Allah. Imamu Ata ya ce sabaru alal masa'ibi, sun yi haƙuri akan musibu da Allah yake ɗorawa bayansa, wan nawa'ib. Ko kuma ka ce sabaru ala shahawat, sun yi haƙuri akan dukkan abubuwa na shahawa, suna so amma ba za su aikata ba don Allah baya so. Sabaru alal ma'asi, sun yi haƙuri akan dukkan sabon Allah, ko da zuciyarsu yana sha'awa, ko da suna so, ba za su aikata ba. Waɗannan su ne wallazina sabaru ibtigha a wajhi rabbihim. Duka wannan sun yi ne don neman yarda na Ubangijinsu. Talaba ta'zimihi an wato yukhalifuhu, suna neman girmama Allah, ba sa son su saba Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin dukkan abin da ya umarce su. Idan Allah ya maka arziki, kana iya haƙuri akan sha'awa, to ka samu babban rabo. Dan daman babban abin da yake halakar da ɗan adam a duniya shine sha'awa. Sha'awa. Wanda kaga ya halaka da zina, sha'awa ce ta ɗauke shi. Wanda kuma kaga Allah ya kuɓutar da shi, to ya guji wannan sha'awa ta zina ɗin. Wanda kaga ya halaka da shan giya ko caca ko kuma luwaɗi, wannan sha'awa ce ta ɗauke shi, bai yi haƙuri akan sha'awa ba, sai ya fifita sha'awarsa akan son Allah, ya fifita sha'awarsa akan jin tsoron Allah. Wanda duk ya dunkule duk gaba ɗaya sabon Ubangiji, alma'asi, ya yi haƙuri, yana so ya aikata amma ya bari, to wannan yana cikin waɗannan bayan Allah na ƙwarai. Daman shine imani ɗin, ka danne zuciyarka tana son wani abu amma ka hana ta ta aikata. Wannan kuma shine ɗa'a ɗin. To kuma ana yi ne don Allah. Yayin da ka daina, sai ka ji saboda Allah ya hana ni shi sa ka daina. Ku duba kisa Annabi Yusuf da muka yi, da suka gayyace shi barna, ƙala ma'adallah, sai ce ma'adallah, kaga Allah ya kira, ina neman Allah ya tsare ni. Innahu rabbi ahsana mathwayi, ai lalle Ubangiji na ne ya kyautata mazaunina, shi ya kyautata mun masauki. Wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'a, waɗannan bayin Allah na ƙwarai, ai wa aqamus salata, Su suka tsayar da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar daga abin da muka azurta su da shi, sirran a ɓoye, wa alaniyatan da kuma ma bayyane. Ma'ana suna bayar da zakka, ba sa ƙin ba da zakka. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sannan suna aikata kyakkyawan aiki su kore mummuna. Kalmar yadra'una tana nufin yadfa'una. Addar'u a larabci yana nufin addafa, an gije abu da ture shi. Yadfa'una bisalihi min al'amali sayyi, wato min al'amal, suna amfani da kyawawan ayyukansu sai su kore munana. Shine can inda Allah ya ce innal hasanat yuzhibna sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Lalle kyawawan ayyuka su suke kore munana. Bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda idan sun yi laifi sai su dawo su aikata aiki mai kyau. An gane ko? Kamar yadda ya zo a cikin hadisi riwayar Imamu Ahmad, Allah ya ƙara masa rahama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan amilta sayyi'atan, idan ka aikata mummunan aiki, fa'amal bi janbiha hasanatan tamhuha, sai ka aikata kyakkyawan aiki a gefen wannan mummunan aikin, tamhuha, ta yadda za ka share wannan mummunan aiki din. Duk wanda ya aikata mummunan aiki to ya yi ƙoƙari a makwafin mummunan aikin ya aikata kyakkyawa. Asirru bisirri wal alaniyatu bil alaniya. Idan abu kai a ɓoye to ka yi ƙoƙari ka yi makwamancinsa a ɓoye. Idan ɓarna ka yi a bayyane, ka yi ƙoƙari ka aikata aikin alheri a bayyane. Wannan shine alhasana tuzhibu sayyi'a, wato kyakkyawan aiki yana share mummunan aiki. To wannan kenan. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da waye dara'una bil hasanati sayyi'a, bayan Allah na ƙwarai ba sa yin sakayya idan an musu sharri, su ba sa sharri. Walakin yadfa'una sharra bil khair, idan ka musu sharri sai su nemo alkhairi sai su yi ma. Kaga ai wannan shine ma'anar an yi mummuna a yi alheri. Mummuna ya zo sai a biyo da alheri ya danne shi. Ka jefe su da kashin tumaki sai su ɗauko dambu su jefo maka, in ka cafke sai ka cinye. Imam Al-Qutaibi yake cewa abin da ake nufi shine idan aka musu wauta, bayan Allah na ƙwarai in an musu wauta sai su yi haƙuri. Kalmar as-safahu din shine as-sayyi'a, al-hilmu kuma shine al-hasana. Wanda ya musu wauta sai su yi masa mai kyau. Duk sifan bayan Allah ne na ƙwarai. Suna bayar da ko suna umarni da kyakkyawan aiki. Idan an gaya musu bakar magana sai su faɗi alkhairi. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan wawaye suka yi musu magana ta wauta, su ɗin sai su ce salama, zaman lafiya suke nema. Wasu malaman irin su Hassan al-Basri suka ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, su ne mutanen da idan aka hana su, su kuma sai su bayar. Idan an zalunce su kuma sai su yi afuwa. Idan an daina sada zumuncin su kuma sai su sada. Bayan Allah na kware masu danne mummunan aiki da kyakkyawa kenan. In kuka ki ba su, to su kuma sai su nemo su baku. Lokacin da ka hana shi, shi kuma sai ya je fafutuka, in ya samu sai ya baka, ya sa ka a kunya. Idan ka zalunce shi, idan ya zo daidai lokacin da zai rama, shi kuma sai ya maka afuwa. Idan an daina sada zumuncinsa, shi kuma lokacin zai haɗa garinsa ya je gidanka ya gaishe ka. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqbad dar. Masu wannan ɗabi'a su ne masu kyakkyawan gida, kyakkyawan ƙarshe shine aljanna. Uqbad dar wato ana nufin aljanna. Abinda ake nufi aqibatuhum darus thawab, ƙarshen su dai gida ne na lada za su samu. Idan baka gane wannan uqbad dar din ba, shine Allah ya bayani ya ce me?
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Waɗannan bayin Allah na ƙwarai su ne wanda Allah ya ba su uqubad dar. Uqubad dar muka ce aljanna, to shine Allah ya fassara ta ayar gaba. Jannatu adinin ita ce aljanna gidan zama. Aljanna gonakai ce ta gidan zama. Kalmar adin tana nufin iqama. Yadkhulunaha, za su shige ta, wa man salaha min aba'ihim, da ba wato iyayensu salihai na ƙwarai wanda suka gyaru, ba su kaɗai ba, wa azwajihim, da matansu da mazansu, ba su kaɗai ba, wa zurriyatihim, da zuri'arsu gaba ɗaya, duk za a shigar da su gidan aljanna. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku kuma suna shiga kansu a gidan aljanna ta kowace ƙofa. Min kulli bab ana nufin min kulli babin min abwabil janna. Wasu kuma suka ce a daga cikin gidajen benayensu. Kun san aljanna akwai benaye, dogon gida upstairs. Duk aljanna dogayen gidaje ne. Aka ce za ka ga gidan mutum ɗaya in ka ɗaga idonka kamar yadda kake hango tauraro, kamar yadda kake hango tauraro haka za ka hango gidan mutum ɗaya a gidan aljanna. Yadkhuluna alaihim min kulli bab. Jannatu adinin tajri min tahtiha al-anhar. Ƙoramai na gudana a cikin wannan aljanna. Za su shiga da su da iyayensu da zuri'arsu da matansu. Ga mala'iku kuma suna shiga suna zagaya su irin na girmamawa. Sai Allah ya ce mai kuma?
سلام عليكم بما صبرتم.
Na'am.
فنعم عقبى الدار.
Salamun alaikum, gaisuwan aljanna kenan. Allah ce wa tahiyyatuhum fiha salam. Tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwan yan aljanna shine assalamu alaikum. To su ma mala'ikun idan suka shiga gidan a aljanna abin da za su rinka ce da su salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Suna nufin sallamakumullahu min al'afat, Allah ya kuɓutar da ku daga dukkan wani aibu. Allah ce ta khafuna minha, duk aibun da kuke jin tsoron ya same ku, muna roƙa muku Allah, Allah ya kuɓutar da ku, Allah ya raba ku da shi. Ka duba mutum yana cikin gidan aljanna ma ana masa addu'a malam. Ai aljanna ta yi, eh ana da buƙatar ta wallahi. Suna shiga wajensu. Malamai suka ce gwargwadon miqdaru yawmin wa laila, dare da yini, sau uku suke shiga. Sau uku mala'iku suke shiga mutum gidan shi a aljanna. Kuma idan sun zo ba sa tahowa hannu banza, da kyauta suke zuwa, kyauta ta girmamawa. Tare da su akwai alhadaya da attuhaf daga Allah. Allah ne yake ba su wasu kayayyaki na banƙaye, kayayyaki na mutuntawa, kayayyaki na girmama mutum. Sai a bawa mala'ikun a ce ku je ku kai musu ziyara, ku je ku gaishe su, kuma ku ba su wannan. Salamun alaikum, ku ce da su amincin Allah ya tabbata gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi. Fa ni'ma uqubad dar, madalla da wannan wato ƙarshe na gida da kuka samu, gidan ƙarshe mai daɗi shine gidan aljanna. Allah da kansa ya ce ni'ma, madalla wannan gida yayi, wannan gida yayi. Kaga malam ya kamata a yi shiri a samu wannan aljannar, a kimtsa don a samu shiganta. Kada mutum ya yi sakaci ya wayi gari a kiyama ya ga baya aljanna. Allah ya tsare mu. Ya zo a riwaya cewa a gidan aljanna za ka ga mumini muttaki'an ala arikatihi, Idan ya shiga gidansa aljanna kawai sai dai kaga mutane suna kishin gida kan gadansu na ƙasaita, gadan ƙasaita, gadan mulki, gadan jin daɗi. Akwai gadaje irin na jin daɗi ɗin nan a gidan aljanna na shaƙatawa, wanda ake fitar da su a tsakar gida ana shan iska, ga bishiyoyi, ga ruwa na gudana, ga fulawowi, abun sha'awa malam. Mutum yana shiga aljanna abin da zai fara tararwa irin abubuwan da Allah ya ƙayata gidajen na zama kenan. Ga masu masa hidima, ga na zaune, ga na tsaye, ga masu tafiya, ga masu dawowa, suna girmama shi, suna tambayansa, suna ce da shi me kake da buƙata. Babu wani abin da mutum zai yi a gidan aljanna na wahala. Idan ruwa kake so za a kawo ma, in abinci kake so a kawo maka. Babu kuma wani abu na ƙazanta kwata-kwata. Alkhadam, ɗan adam yana son mai masa hidima a duniya, to a gidan aljanna ma akwai masu hidima. Aka ce mutum yana zaune a gidan aljanna sai dai ya ji ga mala'ika yana neman izini zai zo, na kusa da shi sai ya ce da shi mala'ika ne yake neman izini zai shigo. Shi ma mala'ikan sai ya ce da shi ga wani yana so zai shigo, duk dan kai suka zo, har sai an zo wajen mumini. Su zo su zauna tare da shi su ɗauke masa kewa. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Manzo Allah ya ce a gidan aljanna ba a bakin ciki, ba a shiga damuwa, babu bacin rai, babu wayo Allah na shiga uku, babu bashi ya karye mun, babu wani abincin bana son sa, ba a fitsari, ba a bayan gida, ba a tofar da yawu, babu majina. Duk a gidan aljanna duk wani abu da ka sani na ƙazanta babu shi. Ni'ima ce kan ni'ima kawai, daɗi ne kan daɗi. Shi yasa mala'ikun su kansu in sun zo gurin mutum sai sun yi mai addu'a, salamun alaikum bima sabartum. Suna faɗa kun yi haƙuri. Mumini ya yi haƙuri a duniya malam. Musulunci sai an yi haƙuri. Kana ganin abu kana so sai a ce ma haram. Ga harka nan ka gama saitowa za ka sami miliyoyin kuɗi, sai ka tambayi malami ya ce ai ya haram. Imani ne zai tsaye da kai kawai sai ka haƙura. Ga hanyoyi nan na fasadi na ɓarna, ga matan banza nan, ɗan adam Allah ya yi shi da sha'awa, amma sai aka ce maka haram, kana ji kana gani sai ka haƙura. A yi kiɗa, a yi rawa, a sheƙe, a more, a yi duk abin da za a yi, amma an ce maka haram, dole ka haƙura tunda Allah baya so. Kai ma dole ka sa wa zuciyarka cewa baka so. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Gabin iyaye, Allah ya jarrabe ka da iyaye masu wani irin yanayi, sai a ce da kai dole ne ka bi su kai musu da'a, haramun ne ka fanɗare musu, ka bi su a hakan da daɗi ko ba daɗi, amma za ka samu sakamakonka a gidan aljanna. Allah ya jarrabe ka da wani irin yanayi na kasala, ba ka son ibada, amma a ce to ga Ramadan ta zo nan, ga tarawihi na raka 11 kullum, ga abinci nan ba za a ci ba tun daga asuba har sai rana ta faɗi, kullum sai kai wata guda ka ci abinci da rana a ce haram. Dole ka haƙura tun da Allah baya so a ci abinci a wannan wata, to kai ma kuma ba za ka ci abinci ba a wannan watan, sai dai ka haƙuri ka daure. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. To sai Allah ya ce me kuma?
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك
Nan kuma sai Allah ya ci gaba da bayani akan kafirai bayan ya gama magana kan muminai musulmai. Su kuma kafiran, walladhina yanquduna ahdallah, su ne waɗanda suke warware alkawarin Allah. Min ba'di mithaqihi, bayan an yi alkawarin, bayan an kulla alkawarin sai su warware shi. Duk wani ɗan adam da kake gani, in dai ɗan adam ne, ɗan bil adama ne, an yi alkawari da shi. Ya ce alastu bi rabbikum, yanzu ni ba Ubangijinku ba ne? Qalu bala, suka ce eh kai Ubangijinmu ne, shahidina, mun ma shaida akan haka. Kenan kowane ɗan adam da ka sani ya yi alkawari zai bi Allah, ya yi alkawari zai Ubangiji da'a. Amma abun mamaki sai ɗan adam sai ya zo ya fanɗare, ya kama tsiya da tsiyataku, ya kama ɓarna da ta'addanci, ya manta da wannan alkawari da aka yi da shi tun yana cikin tsatson mahaifin shi. Duk wani kafiri ya warware alkawarin Allah, haka Qur'ani ya ta faɗa duk inda ya ce wallazina yanquduna ahda Allah, masu warware alkawari. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suna yanke abin da Allah yayi umarnin a sada shi. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi yu'minuna bi ba'd al-anbiya'i wa yakfuruna bi ba'd, suna imani da wasu annabawan su kuma kafircewa wasu annabawan. Wannan kaga abin da Allah ya umarni a sada dukkan imani da annabawa gaba ɗaya a haɗe, la nufariqu baina ahadin minhum ko la nufariqu baina ahadin min rusuli, ba ma bambancewa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah, dukkan su gaba ɗaya daga Allah ne, amma dai wani ya fi wani, amma imani bai ɗaya dole a yadda da su. Fassara ta farko kenan. Wasu kuma suka ce a su ne masu yanke zumunci. Allah ya ce a sada zumunci, suka ce a yanke shi kat, ba sa sada zumunci. Bayan wannan ba shi kadai ba, wa yufsiduna fil ard, suna yin barna da fasadi a bayan ƙasa. Me barna da fasadi? Ya'maluna bil ma'asi, sun goyi bayan saban Allah, suna aikata saban Allah. Ula'ika lahumul la'ana, waɗannan Allah ya ce Allah ya tsine musu, la'anta ta tabbata a gare su. Walahum su'ud dar, kuma suna da mummunan gida. Su'ud dar shine wuta kenan. Su'ud dar su'ul munqalab, mummunan makoma, mummunan majuya. Dama majuyar mutane ba shine gidajensu ba, ko dai aljanna ko dai wuta. Kaga a can ya ce fa ni'ma uqubad dar, a nan kuma ya ce ula'ika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Dar ɗin guda biyu ne, akwai uqubad dar aljanna, akwai su'ud dar wuta. Uqubad dar ta muminai, su'ud dar ta kafirai. Bayan tsinuwa, abin da ake nufi da tsinuwa, la'anta, shine at-tard wal ib'adu an rahmatillah, a kori mutum kuma a nisantar da shi daga rahamar Ubangiji, a ce da shi ba kai ba rahamar Allah, Allah ya yi fushi da kai, Allah ya kore ka, wal iyadu billah. So ya ku yan uwana, idan mun lura da wannan ayar, mu duba abin da Allah ya ambata a ciki, akwai wasu sifofi da ya wajibi ne mu nisance su don kada mu yi tarayya da kafiran a ciki. Kaga na farko, yanke zumunci. Zumunci yana da wahala. Hausawa sun ce zumunci a ƙafa yake. Silatul rahim, sada zumunci. Ba wai sada zumunci ne wanda ya zo ya gaishe ka je ka gaishe shi ba. Wanda ya tsallake ma ya ƙi ka kai sai ka je ka gaishe shi. Amma mu yanzu duk wanda ya rabu da kai to shi kake rabuwa da shi. Ko kuma suna zumunci ne, me zan samu? In kaga ya tashi ya je gidan wane ya gaishe shi, amma me zai bani ne? Idan na gaishe shi zai bani kaza, shi in an je yana bayarwa, wancan kuma idan an je baya bayarwa, sai gaisuwa kawai. To ba a son zuwa wajensa. To wannan jama'a ba zumunci ba ne, sunansa kwaɗayi, kuma ba shi aka ce mu yi ba.
Kana da waɗanda za ka yi zumunci da su da yawa. Ana yin zumunci da abokanai, ana yin zumunci da makota, ana yin zumunci da iyaye, su ne a matakin farko, da 'yan uwa na jini, da surukai na saman da na ƙasan duka, da kowane ɓangare da ana zumunci da su. Yanayi zai sa tafiya ta haɗa ka da wani daga mota zuwa wani gari, ku yi zumunci da shi. Ana iya yin zumunci ta waɗannan hanyoyi duka. Da ana takawa ma a je, to yanzu ko ba a samu daman takawa ka je ba, ₦20 ma za ta yi ma zumunci. 20 naira a waya. In ka buga, ka buga mutum, na gaji a lafiya, na bugo ne in gaishe ka, mai zumunci kawai, zai ji daɗi. Dama mai zumuncin ka faranta mutum rai, amma dai uwa uba ka taka ka je ka gaida mutum. Kai kuma ka ji tsoron Allah, idan aka zo maka ɗin kar ka ɗauka an zo ne dan abin hannunka. Babban matsalar mu yadda shi ɗin yake wasa, yake mana wasa da hankali da tunani. Zukatanmu wato shedan ya shige mu, ya yi nasara a kanmu. Da zarar ɗan uwanka ya zo wajenka, abin da za ka yi tunani kawai ya zo ne yana neman wani abu a wajenka. Kuma wallahi wani har ga Allah don Allah ɗin kawai yake zuwa. Wani ma shine zai kama wani abun kai ba za ma ka bashi ba. So da Allah mu mutunta zumunci ɗin nan, mu rinka sada zumunci. Zumunci ne abu mai kyau. Kuma jama'a ana zumunci ko bayan an mutu. Zumuncin da za ka yi mutum bayan ya mutu shine ka je kabarinsa ka gaishe shi, ka yi masa addu'a. Kamar babanka ya mutu an binne shi yana kabari, ka je ka sada zumuncinsa, ka yi ziyara. Ba na ce ana ziyara ba, ziyara shine sada zumunci. Ka kai masa ziyara, ka yi masa addu'a, ka ce Allah ya fi masa. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Mahaifiyarka Allah ya mata rasuwa, ka je ka gaishe ta a kabari. Gaisuwar shine kai mata addu'a, ka roƙa mata Allah, Allah ya yafe mata, Allah ya gafarta mata. Duka ana yin wannan. To wanda ya yanke wannan, hadisi ya zo cewa manzo Allah ya faɗa a hadisul qudsi, Allah ya ce duk wanda ya yanke ni ma zan yanke shi, batattuhu man wasalaha wasaltuhu. Duk wanda ya sada zumunci to zan sadar da shi da ramata. Yufsiduna fil ardi, al fasad fil ard, barna a bayan ƙasa. Dukkan sabo barna ne, ta'addanci barna ne, zalunci barna ne, shan giya barna ne, caca barna ne, giba barna ne, annamimanci barna ne, sayar da mummunan kaya, 'yan kasuwa a je a siyo kaya mara kyau a kasa a sayarwa mutane don a ci riba, alfasadu ne fil ardi. Cin riba, mu'amala da riba barna ne. Ka shiga cikin wa yufsiduna fil ardi. Kakka ci riba, riba ba ta da kyau, riba haɗari ne, riba rushe gida take, riba rushe imani take, kai riba rushe gari take, kai riba tana rushe rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Tunda Allah ya ce ka shirya yaƙi da kai da shi, kai da kake yi. Kakka ci riba, kakka bari iyalinka ta ci riba. Wani baya ci amma zai tura matarsa ta je banki ta karɓo musu bashi, bashin ruwa ta karɓo ya zo ya cinye, kuma a kama ta a kai ta kurkuku a ɗaure, ko belinta bai zai yi ba. Suna nan mata da yawa a ƙasar nan. Wasu bankuna sun zo da niyyar kamar taimako ne, kuma ba taimako ba ne. Babu wani taimako akan mu'amala da riba, wallahi tallahi yahudanci ne. Da da ba a taimaka muku ba, da da ba a baku ba, me ya same ku? Kuma yanzu da aka baku, me kuka ƙaru da shi? Da da ba a baku ba, ba ku da matar ko ɗaya ko ƴarku ko ɗaya a kurkuku da aka ɗaure. Yanzu kuma da aka zo aka baku, ku gaya min me kuka ƙaru da shi? Me abin da ya ƙaru a zahiri in banda masifa da shegen talauci ba? Ka ga mace 40 ta je tana bin layi za ta karɓi bashi da ruwa. Ta zo mai gidanta ya lallaɓe ta ya cinye kuɗin, su kuma su tukuikuye ta sakai ta kurkuku. Ta je tana cin gabza. Ke ba aure ba, ke ba shayarwa ba. Kada a yi wannan jama'a, kar mutum ya jefa kansa cikin tashin hankali da damuwa. Zina fasadi ne. Tsiraici, barin yara suna yawo tsirara a gari, fasadi ne. Ɗaukan mata a mashin a hada a loda ɗaya biyu fasadi ne. Wa yufsiduna fil ardi, almajiran shaidan ne masu wannan. Kuma ana taimakawa ne wajen fusata Ubangiji, dan Allah baya so. Manzo Allah ya ce al-yadu tazni wa zina halbatsh, hannu yana yin zina. Zinan hannu shine ya taba macen da ba tasa ba. Ya ilahil alamin, Ka bani labari macen da za ta zo ta hau gadon bayan wani, su biyu ko su uku, karewa ma ba wai hannu ya taba ba ma, gaba ɗaya jikinta ne yake taba wani. Fasadi ne, luwaɗi, maza masu neman maza, namiji ya je ya nemi ɗan uwansa namiji. Wai yanzu lokaci ya yi da mutane tsoron Allah ya musu karanci, da mutum ya ji biri-biri sai ya je ya ba da mutuncinsa a kwanta da shi. A billah, namiji ɗan uwanka ya kwanta da kai ya baka kuɗi. In a birane ne ma inda ake ganin ma abin yana da daraja, wani ma a kwanta da shi a bashi mota, wani a kwanta da shi a bashi ofa ta aikin gwamnati, wani a kwanta da shi a yi masa hanya ta international business, wani a kwanta da shi a yi luwaɗi da shi a bashi jari a kasuwa. Wani kayansa ne ya makale, kwastam suka riƙe masa kaya, yana so ya yi wa wani mutum, babban mutum magana akan a cire masa kayansa. To shi babban mutum ɗin da zai masa hanya, sharaɗi ne kafin ya maka hanya kowaye kai sai ya kwanta da kai. Wani ya ce kai na haƙura, shi kuma ya ce ba sau ɗaya ba ne? Shi wancan mai kwaɗayi kenan, ina ce sau ɗaya ne dai. Ce eh sau ɗaya ne. Ya ce to ai larura ce. Duk a ƙasar nan ana wannan fasad, caca tana nan kala-kala ana yi. Da yamma sai ga mutane sun zauna ƙofar gida suna caca. Kaga mutum shi kansa an ɗaura masa ganye, an fata cike abin aljihun nasa, hularsa an siye ta an cinye ta gaba ɗaya, shi kansa za a ɗauki ganye a rataya mai, wato shi kansa na sayarwa ne. Allah wadaran caca. Wa yufsiduna fil ardi, duka wannan sai Allah musu kuɗin goro. Ulaika lahumul la'ana, waɗannan masu mummunan aiki suna da la'anta a tattare da su. Wa lahum su'ud dar, kuma ƙarshen ta dai ƙarshen tika tika tik, suna da mummunan gida shine wutar jahannama da za a je a afka su a ciki. Qul naru jahannama ashaddu harra, Allah ya ce ga ya musu wutar jahannama fa ita tafi komai tsananin zafi. Duk zafi da ka sani ya biyo bayan wutar jahannama malam, duk wani ɗumi da ka sani ya biyo bayan ɗumin jahannama. Allah ya je ya sa a jefa mutane a rubda ciki, a ta babbake su. Allah kiyaye mu. Ya Allah ka nuna mana makoma mai kyau. Sai kuma ya ce me?
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Idan arziki kuke nema, ku nema a wajen Allah. Allahu yabsutu rizqa, Allah shine yake shimfiɗa arziki liman ya sha, ga wanda ya ga dama. Wani abu sai Allah. Ina ga wanda ya ga dama. Ku kula, liman ya sha fa ba wai ga wanda yake so ba. Dan kar wani ya ce kenan ya zaɓe wanda yake so ya bayar. A'a, wanda ya ga dama. Wanda ya ga dama nan zai iya ba wa musulmi, zai iya ba wa kafiri, zai iya ba wanda yake bin sa, zai iya ba wanda yake saba masa. Liman ya sha'u wa yaqdir, kuma Allah yana kuntace dukiyar ya karance ta ga wanda ya ga dama. Wani ya sa ya zama mai kuɗi, mawadaci, mai hali, mai arziki. Wani kuma ya sa ya zama talakan matsiyaci, mabuƙaci. Haka Allah yake tsarinsa. Yabsutu yuwassi'u alaman yasha wa yaqdiru yudayyiqu, shi ma dai alaman yasha'u. Allah ya riga ya raba. Malamai suka ce dukiya da Allah ya zo zubo ta kawai haka ya zubo ta daga sama, ya zubo ta kan mai uwa da wabi, wanda yake so ya karɓa. Masu karɓa suka karɓa, wani kuma yana bacci aka zubo ta. Sai bayan ya tashi ya ga an zubo ta. To laifin wa? Laifin sa ne ko? Wanda ya karɓa ya karɓa. Wani ya fi tsawo ya samu da yawa, wani kuma gajere ne mai wayo, duk wanda ya faɗi ƙasa shi zai ɗebe.
Kafin dogo sun koya ya kwashe. Kaga wani abu ne da wani malaman wannan su economics suke cewa ne, ko malaman wannan statistics suke cewa random sampling. Haka ne aka zubo shi ba tare da an ce sai wane da wane ba. Ya ba da wani da yawa, wani malam bai san abin da ya mallaka ba. Kwarai da gaske, kuɗi dai ba su ne matsalar wani ba a duniya gaba ɗaya. Kuɗi ai ya gama labarinsu, daga nan har ya mutu talauci dai an riga an masa shamaki da shi, bai da matsalar kuɗi. Ka san me matsalarsa? Lafiya. An ba shi kuɗi over, amma sai aka karɓe lafiyar. Wani kuma an ba shi kuɗi, an ba shi wadata, an ba shi komai, ga cika ido, ga mulkin, ga sarauta, ga menene, sai Allah ya hana shi haihuwa. Shi kuma da zai ɗauki abin da ya mallaka dudduka ya bayar dan ya samu haihuwa, to kuma da zai yi, to kuma Allah bai ba shi ba. Wani abu sai Allah. Wani kuma Allah ya ba shi lafiya malam, kamar ya ba wa mutane, ya ba shi kwanciyar hankali, ya ba shi imani, ya ba shi ibada, amma ya ɗora mai talauci, talauci kamar zai yi magana. Haka kuma Allah yake ganin daman shi. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Yace wa farihu bil hayati dunya, sai suka yi su mushrikai suka nuna farin ciki da rayuwar duniya. Kalmar alfarahu a larabci shine lazzatun fil qalbi binailil mushtaha, jin daɗi a cikin zuciya yayin da mutum ya samu abin da yake sha'awa. In ka samu abin da kake so sai ka ji daɗi, to shine alfarah. To shi yasa malamai suka ce ba a son farin ciki da kuma alfahari da duniya, haramun ne. Ta dalilin wannan ayar wa farihu bil hayati duniya. In kun lura, kafirai ake magana, su ne suke alfahari da nuna farin ciki da rayuwar duniya. Manzo Allah ya faɗa hadisi sahihi, ad-duniya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini ne. To ya za a kurkuku ya farin ciki da mumini ya farin ciki da duniya? Duk abin da mumini yake a duniya wallahi yana yi ne kawai dan dai ya samu abin da zai bauta wa Allah kawai. Amma da ya tuno kabari sai ya ji ba daɗi, da ya tuno hisabi sai ya ji ba daɗi, da ya tuno tsayuwa ranar tashi alkiyama don lissafi sai ya ji ba daɗi, da ya tuno siraɗi sai ya ji ba daɗi, da ya tuno ganawarsa da Ubangiji babu tafinta sai ya ji ba daɗi, da ya tuno kwanciyar kabari da bai san iya adadin shekarun da zai a cikin kabari ba. Duba wannan kabarin, duba matsinsa, duba kuncinsa, duba duhunsa, duba rashin sakewansa. Amma mutum wallahi bai san iya shekarun da zai ba. Yan uwana, ku taya ni tunani, tun da aka yi duniya ake mutuwa, tun da aka yi duniya ake mutuwa, tun da aka yi duniya, tun farkon duniya. Wasu fa suna kwance a kabari, wasu suna jiran fa kiyama ne. Har yanzu ba su tashi ba, in daɗi daɗi, in bala'i bala'i. Kai ma ba za ka zo ka mutu ba, baka san irin zamanin da Allah zai daɗa kawowa bayan ka ba. Gashi kuma rayuwar gaba ɗaya manzon Allah ya ce a'maru ummati, rayuwar al'ummata tsakanin shekara 60-70 ne. Kana gangarawa da ka fara ɗaukan 40 ɗin nan ka fara shiga matsala. Likita da ce kaga ka daina cin kitse, kana da problem. Ka daina shan yawan zaƙi, zai baka matsala. Shikenan daɗin ya ƙare. Duk wanda ya je shekara 40 wallahi lallaɓawa yake, ya fara, an fara masa wato, an fara masa danja dol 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 dol, kame da hankali. Iya morewa duniyar wallahi na malam daga ɗan shekara 20 ne, 20, 30, 35 iyakacinta. Kana zuwa 40 ka fara haɗa kayanka ne, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko kana so ko baka so. Kuma ƙarfinka ma dole ya ragu, dan ka je peak gangarawa za ka yi.
Da lokacin da kake shekara 20 ɗin ma ko 20 da wani abu, baka ma fahimci duniyar ba, ma baka san ma daɗinta ba. Lokacin da ka fara samun dukiyar, lokacin ka kai shekara 35, 40, kuma lokacin za a ce da kai kuma fa akwai matsala fa, gwara ka fara haɗawa. Dan manzo Allah ya ce ma yawan yawan shekarun al'umma ta ɗin ma duka shekara 60 zuwa 70 ne. Daga nan za a yi ta sheme su. Duk mutumin da ya haura shekara 70 kawai daman hasbunallahu wa ni'mal wakilu, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah, astaghfirullah, allahumma salli ala Muhammadin, ya kama ya ta yi dare da rana, dan komi zai iya faruwa. Jinjiri ma komi zai iya faruwa ai ko? Kai ma haka komi zai iya faruwa. So ashe me ma duniyar? Ku duba dai wanda ya fi kowa matsayi a wajen Allah a duniya shine manzon Allah ko? Sallallahu alaihi wasallam. Amma duka duka nawa Allah ya ba manzon Allah? 63 years only. Shekara 63. Malam aka ce lokacin manzon Allah yana ganiyar ƙarfinsa malam. An yi da'awa, an yi futuhatul islamiyya, an yi kaza. Sahabbai suna cikin tsananin sonsa da ƙaunarsa. Duka duka furfurar da take kansa da gemunsa bata wuce a irga ta ba. Sai Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya ce tafiya za a yi. Wanda Allah ya ce bismillah, kuma ya tafi. Shi kansa 63 aka bar mai, Abubakar 63 aka bar masa. To kai yaya? Kuma ku tambayi waɗanda suka auri duniya da Allah me daɗi a cikinta. A gaya mun me daɗi a cikinta. Idan mulki kake yi, kana cikin yi sai a ce an karɓe, wata ran wai ba kai ba ne. Kana ganin naka sai zo yana zagin ka a wani wuri. Ce kada Allah dama muna zama da shi ne zama haƙuri, bai da mutunci wallahi. Sai a lallaba a koma wurin wani. Haka ake yi. In sarauta ne kana nan kana nan, watakila in ka ɓata wani gwamna rai ko wani shugaba sai ya turo ma takarda ya ce an dakatar da kai. Shi ba gwamnan fa ka haife shi, babansa ma watakila ka haife shi, amma sai aiko ma takarda ya ce ya dakatar da kai. Da sarakuna mulkin su ba expire, amma yanzu gaskiya akwai expire. Dan siyasa da za a kada masa ganga a jefa masa ƙuri'a sai ya zo ya kore shi. To me daɗi a ciki? In kuɗi kake da shi sai Allah ya baka kuɗin ya hana ka jin daɗin su, ya baka kuɗin ya haɗa ka da fitinanniyar mata, kullum ne ma take ta same ka ta zuba ma guba, ka mutu su ci gado da ita da 'ya'yanta. Wallahi da yawa akwai masu kuɗin da ba sa cin abincin gidansu. Allah, abincin gidansu wallahi ba sa ci. Kuma akwai kai, ni wani ne yake gaya min, wani mai hali ne, ni abin ma ya bani mamaki ba da ina ɗauka wasa ne. Sai ce akar makallawa kenan. Ya ce ai yawa zai ci abinci a gidansa yanzu malam, ai bai zai yi ba, ai ba masu tsoron Allah da za su kai da su dafa ma abinci ka ci. Na ce iyalinka? Ya ce haba ina. Ya ce ai ko ɗanka ba za ka yarda da shi ba a yanzu ai ɗanka. Na ce wayo, al'amari ya kai kenan. To ka ji jin daɗin akar makalla. Ya ce to hotel ɗin ma malam ba za ka rinka ci guda ɗaya ba, dan za a iya saito ka a ce ai a can yake ci, a je a sai abincin hotel ɗin gaba ɗaya ranar su je su afka ka lahira baka kimtsa ba. Gashi nan dai malam babu wani abu mai jin daɗi ina gaya maka. Kaga mutum malam yana cikin mota ana masa jiniya amma jininsa ya hau 270, amma fa ana masa jiniya. Idan basarake ne ka gan shi ga rawani, ya sha rawani, ga kayan rawani da tsummo kara a jikinsa, kaya ga uban gumi da yake fama da shi. Ku kuna ganin yana jin daɗi ne, amma bala'in da matarsa take gana masa a gidansa shi ya san me yake gamuwa da shi. Ko kuma yana cikin fargaba da tsoro saboda ga abin da yake fuskanta, yana neman wani abu kuma bai samu ba. Shi ma ɗin ba wani abu mai daɗi. Ka yadda kawai, ka san abu mai daɗi? Bin Allah. Kurum. Duk abin da Allah ya baka a duniya ka yi amfani da shi ka ba Allah ka huta. Ka taɓa, ka taɓa, ka taɓa, ka dawo ka kama sallah da azumi. A ɗan ci daɗi, a shakata, a shakata, a shakata, kuma a tuna da Ubangiji. Amma mara wayo shine wanda yake wato runguma ta gaba ɗaya, ya rungumi duniyan nan ya riƙe ta gaba ɗayanta a matsayin cewa wata aba ce, kuma ba ita ba ce ba komai ba ne. Hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min al-dhalili. Duniya ce tafi kaɗan kaɗan, tafi kaɗan kaɗan, masoyinta kuma ya fi dukkan wani ƙasƙantaccen abu tozarta wallahi.
Law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya. Da duniya tana dawwama dan wani mutum guda ɗaya, da manzon Allah yana nan har yanzu, har abada yana dawwame. Ina Musa, ina Haruna, ina Dawuda, ina Sulaimana, ina Ayyuba, ina Yusufa, suna ina? Ina Abubakar, ina Usmanu, ina Umar, ina Aliyu, ina Jabiru, ina Abu Huraira, ina Abdullahi dan Umar, ina Abdullahi dan Abbas, ina Abdullahi dan Mas'udu, ina Maliku, ina Shafi'i, ina Abu Hanifa, ina Imamu Ahmadu, ina, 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 ina kakanka, ina babanka, ina innarka, ina gwaggwanka, ina ya fendanka, ina ya gwalgwal ɗinka, ina kishiyar balbalinka, ina suke? Duka ba sa nan. Duk dole za mu tafi, muna son nan gurin, wala za mu tafi mu bar shi. Yanda kaga an jima kaɗan za mu tashi daga tafsirin nan, kowa ya tafi inda ya fi wayo. To wallahi haka za mu bar duniyan nan. Ba an tashi kowa yana tafiya ba, ka zuba kowa ido, kowa ya san inda yake zuwa, da mai kujera a hannu, da mai taburma a hannu, da ma ɗan maleji shi zuwa yake zo ya zauna ya jona kawai. Kowa gida zai tafi ai, ko ba haka ba ne? To haka wallahi za mu tafi lahira, kuma mu je a yi mana hisabi da lissafi. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubul iqtirabi. Haka za a ɗauke ka daga gidanka, daga benanka, daga katifarka 6 by 6, katon gado mai tudu mai laushi, da shimfiɗa da AC da iska da kayan daɗi da jin daɗi da shaƙatawa da morewa. Haka za su tukwikwiyo ka, su ɗauko ka, su cire ka daga shadda mai shegen tsada, su zare maka takalmi mai tsada, agogo mai tsada, su ciro ka su kai ka banɗaki, su yi maka wanka, su yi maka tsirara, su shimfiɗe ka akan likkafani, su naɗe ka su sa ma turare, su tukwikuya ka su sa ka a makara, su ɗauke ka a kafaɗar su, su kai ka gidanka na asali, gidan kyauta, su tona rami su jefa ka, su ɗau azara su danne ka, su ɗau tukunya su ɗora ma, su ɗebo tubali su danna ma, su ɗebo ƙasa su afka maka, su tashi su yi tafiyarsu. Gobe kuma su je su ci kasuwa. Ba wani wanda zai ce bari in fasa wannan, a tafi a ci kasuwa, a ci kasuwa, a ci kasuwa, a ciyo riba, a zo a shakata. A wani wallahi wani Allah ya masa to kwanansa ne ya kare, ba yadda za a yi, mu ma muna hanya. Shikenan, ya abin da za su yi maka. Arama, wai na kake ne? Kana tare ne kuwa? To shikenan. Ka san arama da an fara magana mutuwa sai shiga wani yanayi, musamman waɗanda ba Allah bai ba su dama suka yi aure ba, suna cikin matsala sosai. Ba cewa ne bai yi aure ba, ba haka na faɗa ba. Yawwa. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir wa farihu bil hayatid dunya wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Kaga ina masu neman shanawa a duniya. Allah ya ce gaba ɗaya ma rayuwar duniya duk dukanta ba komai ba ne idan ka haɗa ta da lahira. Mata, in an ce mata, mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Wato dan jin daɗi ɗan kaɗan shine mata, ɗan abin da bai kai ya kawo ba shine ma duniyar gaba ɗaya. Kai kana nan kana ta shiri, ai wallahi zan yi kaza, bayan nan zan yi kaza, in mun yi kaza za mu yi kaza, duka ba komai ba ne ma gaba ɗaya. Mu je malam.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Na'am.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Allah ya ce wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alaihi aya. Kafirai suna faɗa don izgilanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ina ma da an saukan masa da wata aya, wata mu'jiza mu gani. Mana wato dan kure wannan mutanen Makka ne suke faɗa. Ayatun min rabbihi. Wal inna Allaha yudhillu man yasha. Ga ya musu Allah shi ke batar da wanda ya ga dama, ya kautar da wanda ya ga dama. Wa yahdi ilaihi man anab, kuma yana shiryar da wato wanda ya matso zuwa gare shi. Kalmar inaba shine komawa zuwa ga Allah. Yurshiduhu ila dinihi, yani man yarji'u ila Allah bi qalbihi Allahu yahdihi. Wanda ya koma zuwa ga Allah da zuciyarsa, Allah yana shirye da shi. Ga sunan Allah ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Kaga waɗanda suka yi imani, to zukatan suna samun sukuni, tatma'innu taskunu, zukatan suna samun sukuni bi dhikrillah, da ambatan Allah. Ambatan Allah mai rijista ba, ba ambato na ihu ba, ba ambato na dukan ƙirji ba, ba ambato na yi dan a bakanta wa wani ba, a'a, ambatan da za ka yi wa Allah watakila wani ma a gefenka bai san kana yi ba. To wannan bayan Allah suna samun natsuwa in sun kira Allah. Karatun Alkur'ani ambatan Allah ne, karatun hadisi ambatan Allah ne, salatin annabi ambatan Allah ne. To bayan Allah na ƙwarai in sun yi wannan sai samu kwanciyar hankali. Da sun shiga damuwa sai su ɗauki Qur'ani su karanta. Duk wanda yake cikin bakin ciki da damuwa, ɗauki Qur'ani ka karanta. Ala, ku saurara, bi zikrillah, da ambaton Ubangiji ne, tatma'innul qulub, zukata suke samun natsuwa da kwanciyar hankali. Qur'ani maganin hawan jini kenan. Qur'ani maganin damuwa, Qur'ani maganin bakin ciki ga wanda ya iya amfani da shi ta yadda ya dace ya amfani da shi. Musamman wanda Allah ya azurta shi yana karanta shi ya san me yake faɗa. Wallahi tallahi Allah zai bashi wata irin natsuwa da sukuni a tattare da shi. Matsalan mu ƙarancin imani, matsalan mu rashin girmama Alƙur'ani, matsalan mu rashin gaskata wa'adin Allah Tabaraka wa ta'ala. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mu'minai kadai su ne waɗanda in an ambaci Allah sai zukatan suna raurawa saboda sun san Allah. Da an kira Allah sai su rinka jin tsoro, zukatan suna karkaduwa, shine wajil. Alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum. Allah can da suka yi imani suka yi aiki mai kyau, tuba lahum, lallai duba ta tabbata gare su. Da yawa yawan malamai an yi saɓani, gobe za mu yi bayani mai ake nufi da duba, amma a taƙaice wata bishiya ne a gidan aljanna sunanta duba. Kenan waɗanda suka yi imani da Allah, duba lahum, sun samu dace da wata bishiya a gidan aljanna, wa husnu ma'ab, da kuma kyakkyawan majuya da kyakkyawan makoma. To an ce yana da bishiya a gidan aljanna, to kaga ai yana cikin aljanna kenan. Wannan yana cikin balaga alqur'ani, fasaha alqur'ani. Allah ya ƙara mana imani da alqur'ani da san alqur'ani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.